Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zama wanda muke gabatar da shi a wannan zaure na saurara ka ƙaru da yake zuwa muku akan wannan YouTube channel na Mubarak M Sani TRK, wanda yake zaune a Kano, Ɗandaishe Gobirawa, nan gidan Malam Sani Mai Ishiriniya. Malam yana ci gaba da amsa tambayoyinku kama daga masu son a fassara musu tafin hannunsu ko mafarkinsu ko kuma a yi musu bayani akan zamantakewar aure ko kuma irin auren da ya dace da su ko kuma irin garuruwa ko ƙasashen da ya kamata su je domin neman arziki. Kai malam yakan iya ba da taimako akan abubuwan da suka shafi jinyoyinku wanda akan iya gani a al'amradul ƙasiya wal amradul mu'mina, wato cututtuka waɗanda ake iya gani ma da wanda ba a iya gani, wanda suke da wuyar sha'ani yayin magancewa. Malam yakan ba da taimako da dama akan fannoni da dama. Ku dai ku tuntuɓi malam ta waɗannan lambobin waya ko kuma ta waɗannan shafuffuka da kuke gani kamar haka. Kamar yadda muka saba amsa tambayoyi, a yau ma mun samu tambayar haɗin gwiwa daga ɗalibai mazauna ƙasar Egypt, wato suna karatu a jami'ar Al-Azhar da ke ƙasar Egypt. Sun yi haɗin gwiwa wajen turo tambayar, sai dai akaramakallahu kowanne yana buƙatar amsar shi. Suka ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, muna bibiyar yadda malam yake ba da gudunmawa kuma muna jin daɗi, wannan ya sa mu ma muka aiko da tambayar mu. Tambayar kuwa ita ce, suka ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, don Allah muna so a gaya mana burjanmu, sannan kuma a gaya mana kusurwoyinmu inda za mu je mu nemi arziki ko garuruwa ko ƙasashe, sannan a sanar da mu irin fuskokin da ya kamata a ce mun zauna ko gini ko makamancin al'amura dai na rayuwa da sauransu. Ɗalibi na farko shi ne Kabiru, wanda ya ce mahaifiyarsa Mariya. Sai ɗalibi na biyu sunansa Ismaila, wanda ya ce mahaifiyarsa sunanta Zainabu. Sai ɗalibi na uku ya ce Umar, mahaifiyarsa Fatimatu. Sai ɗaliba ta huɗu ta ce sunanta Maryama, mahaifiyarta Khadija. Ɗaliba ta biyar ta ce Nafisatu, mahaifiyarta Khadija ita ma. Sai ɗaliba ta shida, wato ta ƙarshen su, Rabi'atu, mahaifiyarta Hafsatu. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, yanzu da wa za mu fara? Da na yi sunayen da yawa.
Ai sai mu ɗauko mazan tunda arrijalu.
Na'am, gaskiya.
Na'am, to ya ce sunansa Kabiru, mahaifiyarsa Mariya.
Na'am. Alhamdulillah. Duk mai suna Kabiru, wanda mahaifiyarsa take Mariya, To lallai yana da burjin ma'i ne.
Na'am. Na'am.
Eh, burjin da yake aƙarabu.
To.
Eh, lallai aƙarabu ne. Eh, lallai kam. So, sana'o'insa su ne abin da ya danganci dillanci, kayan ruwa, manja, man ƙuli, provision, kayan kanti, kiwo, noma da harkar magunguna da koyarwa.
Na'am.
Da soft drinks ɗin nan. Sannan kuma duk macen da sunanta ya fara da ma, M kenan.
Na'am.
To lallai in dai an samu musharaka da awon jarabi, to in ya aure ta zai samu ɗaukaka. In dai auren ya kasance namba 2 ko 5 ko 7 ko 8 idan ɗan siyasa ne ko kuma wanda suke da ƙa'idan su yi 8, amma ban da ɗan kasuwa.
Matarsa ce. Na'am. Na'am.
Eh, insha Allahu. Sannan kuma kwasa-kwasansa na karatu, abin da ya danganci harkoki na lafiya.
Na'am.
Eh, su ma in Allah ya yarda zai ɗaukaka a kai.
Na'am.
Harkokin lafiya.
Na'am.
Yawwa, da kuma dai harkoki na wasu daga ɓangare na kamfanukan kayan abinci da dai sauransu.
Na'am.
Kuma a kusurwan da ya kamata ya nufa don samun buɗi da ɗaukaka, to kusurwansa shi ne a ɓangaren idan zai yi gida.
Na'am.
Yawwa, idan zai yi gida, Ko zai buɗe wani kasuwanci ko zai buɗe wani ofis, to ya kasance ya nemi unguwan da take a arewa.
Na'am.
Yawwa, kamar yadda zai iya nufan ƙasashen da suke arewacin duniya su America, Canada, Brazil da dai sauransu.
Na'am. Na'am.
Yawwa, da dai sauransu suna da yawa. Yawwa, in yana neman ƙarin bayani zai iya kira sai a ƙara tantance masa wanda sanda a mai kyan ana ƙara fidda mai kyau.
Na'am. Gaskiya ne.
Yawwa, sannan idan ɓangare na gida kuma, ƙofar gidansa.
Na'am.
Ƙofar gidansa ko ƙofar ɗakinsa ko ƙofar kamfaninsa ko ƙofar ofishinsa ko masana'antarsa zai kasance yana kallon gabas.
To.
Eh, ko ya nemi unguwan da take a arewa ya je ya zauna.
Na'am.
Idan kuma ba a samu nan ba, to wajen zamansa ko a ofishinsa ko wajen mu'amalarsa ya kasance yana zaune a arewa. Ya dinga kallon gabas.
Shi arewa ita ce fuskar shi.
Yawwa, insha Allahu to ita ce fuskarsa.
Kusurwarsa. Na'am.
Eh, ita ce kusurwarsa arewa.
Masha Allah.
Eh, in Allah ya yarda idan an yi haka za a samu ɗaukaka da buɗi da yardan Allah.
Da fa'ida. Na'am. To na biyun shi ne Ismail, mahaifiyarsa Zainab.
Na'am. To sannan na manta, na ɗan manta da wani abu da ban faɗa ba shi na Yawwa, na Kabiru.
Na'am. Shi dangane da Kabirun kenan. Na'am.
Yawwa. To kuma shi idan abin da ya sa muke cewa a yi kusurwa, idan ka kai gini ko ka kai kasuwanci a kusurwan da ta dace, za ka samu sauƙin sace-sace ko wani ibtila'i.
Na'am. To.
Sannan kuma ɗaukaka zai dinga zuwa maka. In ma'aikata kake, promotion da dai sauransu.
Na'am.
To kuma shi ɗin zai iya sana'an irin su tagulla da kuma sana'an dalma da noma da kiwo.
Na'am. Na'am.
Yawwa, da kayan abinci da kuma buɗe gidan wato ko buɗe gidan mai bumburutu kenan.
Okay.
Shi ma ya yi musharaka da nari a nan wajen.
Da nari, na'am.
Eh, insha Allahu.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amma duka dai za a iya tantance masa saboda wani za ka ga aƙarabin, wani baƙin aƙarabu ya fi dacewa da wata sana'a, wani farin aƙarabu ya fi dacewa da wata sana'a.
Wani darza da
Dukkan sana'ansu ɗaya ne amma kuma sai ka ga aƙarabu ya wani aƙarabin launin fatansa ta fi dacewa da wancan sana'a.
Kamar yadda ka ce a mai kyan dai akwai wanda ya fi kyau.
Yawwa, ana fidda mai kyau, eh.
To.
Akwai aƙarabin da za ka ga irin wannan sana'o'in kuma sai ka ga ya faɗi a wani.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda launin fatansa da wajayinsa bai dace da wannan ba.
Na'am.
Eh, ilimin da faɗi.
Masha Allah. To sai mu koma kan Ismail ɗan Zainab.
Na'am. Na'am. To shi Ismail ɗan Zainab shi kuma yana da burjin Asadu ne.
To.
Eh, shi ne muke ce masa nari.
Na'am.
Shi kuma zai iya yin sabga ta shi kuma kusurwansa shi ne wanda yake gabas kenan.
To, gabas.
Eh, yawwa, kusurwansa gabas.
Na'am.
Yawwa, kuma ƙofar gidansa ko ƙofar ofishinsa ko ƙofar kasuwancinsa ya zama ya kasance kudu.
Na'am.
Eh, shi kuma. To in Allah ya yarda idan ya kasance kudun nan zai samu buɗi da ɗaukaka.
Na'am. Na'am.
Ko wajen zamansa ko wajen mu'amalarsa ya fi ɓangaren gabas.
Na'am. Na'am.
Yawwa, da dai sauransu. Sannan shi kuma a ɓangaren wato neman kuɗi, wato zai iya sai da abin da ya danganci tufafi.
Na'am. To.
Eh, insha Allahu. Da kuma abin da ya danganci tufafi da kuma hada-hadan kuɗi.
Kamar canji kenan.
Yawwa, ko kuma ya noman riɗi da noman tumatir da acca da alkama da dai sauransu, ko kuma ya yi aikin soja ko aikin banki ko da dai sauran hada-hadan kuɗi irin su POS.
Na'am. Na'am.
In Allah ya yarda zai samu buɗi da ɗaukaka.
Na'am.
Sannan kuma zai iya yin shi ma fetur, gas kuka irin su itace gawayi da dai sauransu da kayan wuta. Sannan zai iya yin sana'ar abin da ya danganci ƙere-ƙere. Shi ma duka sana'arsa ne. Kuma zai yi course irin na engineering.
Na'am.
Sannan shi ma matansa in dai an samu musharaka da awon jalabi, zai iya neman mazaje matan da suke irin su Amina, irin su Aisha, irin su Atika, Atine Alawiya da dai sauransu in dai an samu musharaka da awon jalabi.
Na'am. Na'am. Na'am.
In Allah ya so ya yarda. Sannan kuma a.
Ƙasashen da ya kamata ya je neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka, zai iya nufan su Saudiyya da Qatar da Oman da Bahrain da dai sauransu. In ɗan Najeriya ne, haifaffen Najeriya ne, to zai iya mu'amala da su Abuja, Anambra, Ekiti, Yobe, Enugu da Borno. To duka zai iya mu'amala da su. Yawwa, in ɗan Najeriya ne, in kuma ba ɗan Najeriya ba ne, a ƙasa tamu na Najeriya, to yana da arziki a waɗannan yankunan. Sai dai kamar yadda muka faɗa, za mu iya tantance masa wanda zai fi, saboda usulin muna da fari, muna da baƙi. Akwai wankan tarwaɗa. Yawwa, akwai wanda za ka ga wani wajen ya fi dacewa da shi a sana'o'in usulin ma da harkokin usulin.
Gaskiya.
Eh, insha Allahu, wannan shi ne na abin da yake a taƙaice na Ismail kenan.
Na Ismail kenan. Na'am. To, muna da lokaci, sai mu ƙarasa ko?
Na'am.
Akwai Umar ɗan Fadimatu.
Na'am. To shi kuma duk mai suna Umar, wanda mahaifiyarsa take Fadima, shi kuma yana da burji na Himlu. Eh, shi ma nari ne. Shi ma bayanin da muka kawo na wannan da nasa iri ɗaya ne.
Na'am.
Eh, da shi da mai usudin iri ɗaya ne.
To alhamdulillah.
Sai dai ta yanda su ɗan bambanta, shi wannan yana iya yin sana'ar fawa.
To.
Eh, sana'ar fawa. Eh.
Harkar sai da nama ko?
Yawwa, harkar sai da nama.
Na'am.
Eh, to ka ga ta yanda su bambanta kenan.
Na'am.
Insha Allah.
To alhamdulillah, shi ma har ga matan duk iri ɗaya ne?
Eh, shi ma kaman kaman ya?
Matan Da zai nema.
Yawwa, duka iri ɗaya ne, dukansu na jam'in nari ne.
To alhamdulillah. To sai ɓangaren matan.
Na'am.
Akwai Maryama wadda mahaifiyarta take da Khadijatu.
Na'am.
Na'am.
To ita kuma Maryam mai mahaifiya Khadija Hut ce. Eh, su ne sarakan zurfin ciki.
Na'am.
Eh, akwai su da zurfin ciki sosai. Shi wancan Aƙarabu da muka faɗa yana da saurin fusata, yana da riƙo na kaidin ko sharri, yana da fasaha da kaifin ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Shi kuma Asadu da muka faɗa, shi kuma mutum ne mai son girma. Akwai facaka, a samu a kashe. Eh, a samu a kashe kenan.
Na'am.
Shi kuma Himlu mutum ne wanda yake ana masa
Laƙani.
Laƙabi da mai ƙanƙamo.
To.
Eh, akwai son kai da ƙanƙamo. Eh, amma haka akwai wanda za ka ga shi kuma da Himlun da Aƙarabun idan za su yi talauci sukan yi shi ne sosai.
Subhanallah.
Idan kuma za su yi kuɗin sukan yi shi kuɗin ne sosai. Su kuma yanda rayuwarsu take tasowa.
Na'am.
Ita kuma wannan Maryam Hutu.
Hutu ma'i kenan.
Yawwa, ita kuma ma'i ce.
Na'am.
Shi abin da ake nufi da hutun nan kifi ce, amma ba irin kifi na ci ba. Ita hutun idan ka shiga cikin ruwa, aƙalla kifin sai ta haɗiye mutane. Eh, usulin hutun kenan. Shi ne Turawa suke kiran ta da Pisces. Ita kuma Asadu Leo, shi kuma Aƙarabu Scorpio, shi kuma Himlu suna kiransa da Aries. A astrology na Turawa kenan.
Masha Allah.
Yawwa, dukkansu wannan ilimin akwai shi a ɓangaren Larabci, akwai shi a ɓangaren Turanci. Dukka dai daga tushe ɗaya ya fito, daga wajen Annabi Idris aka masa wannan ilhama da wannan ilimi.
Masha Allah. Alhamdulillah.
To da yake duka dai yawanci Isra'ilawa sun ɗauki abun sosai tun a da. Eh, insha Allahu shi yasa yawanci wasu abubuwan suka fi mutane. Yawwa, to ita wannan Maryam za ta iya sana'an kayan ruwa, kayan abinci, dillanci, sana'an kifi, sana'ar kiwo, sana'ar noma, sana'ar magunguna, sana'ar abin da ya danganci gwanjo, sana'ar harkar fim.
Na'am. Shura.
Yawwa, ko fim na fim da ake na Kannywood irin da ake yi, ko kuma ta dinga wani abu da ya danganci aikin ma TV, gidan TV.
Na'am.
Kaga dukkansa bidiyo ake yi.
Gaskiya.
Eh, insha Allahu ko abin da za a fito a haska a dinga wayar da kan al'umma akan wani al'amari.
Na'am.
To ita ma duk za ta samu buɗi a kai da yardan Allah.
Na'am. Na'am.
Kuma su ma mutane ne wanda masu yawan mafarkai, kuma yawanci mafarkanta yakan zamo gaskiya.
Masha Allah.
Eh, mafi yawancinta in ta yi mafarkai yakan zamo gaskiya. Allah ya hore masu yawan mafarkai.
Na'am.
To ita kuma a ƙasashe za ta iya nufan irin su America, irin su Canada, irin su Brazil.
Ita ma arewa kenan.
Yawwa, ita ma arewa, sannan a kusurwa kuma za ta iya nufan, za ta iya yin gida ko gini ɗin ko gida ko buɗe ofis ko buɗe wani masana'anta Za ta buɗe a unguwan da yake a arewa. Ko gidan nata ya kasance yana arewa, yawwa, ƙofar gidan kuma ya kasance yana ɓangaren, wato ɓangaren gabas kenan. Yawwa, ita kuma insha Allahu za ta samu alkhairi ba tare da wani matsala ba.
Wanda ake cewa arewa maso gabas kenan.
Yawwa, eh, to nan ita haka take kenan. Yawwa, ita kuma in Allah ya yarda idan ta kai sabgan ma'adanai irin su tagulla da kuma dalma da noma da kiwo, musamman kayan abinci da kasuwanci, wato a waje da buɗe irin su gidajen mai da ko kuma bumburutu in babu jari. To ita ma Allah ya yarda za a samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Ita kuma mazajenta akwai irin su Muhammad, irin su Aliyu Mubarak, irin su Jamilu, irin su Mahmud ma zai mata ta wani fuska in ma'aikaci ne. Eh, insha Allahu da dai sauransu. Eh, in Allah ya yarda akwai ɗaukaka a cikin al'amarin. Ko kuma da duk sunan da ya fara da ma, M kenan, amma in an kasance akwai musharaka da awon jalabi a ciki mai kyau. Yawwa, kamar irin 2758 ga ma'aikaci banda ɗan kasuwa da dai sauran ƙa'idan takwas ɗin. Insha Allahu za su samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah.
Na'am. To sai ta biyun ƙarshen su, Nafisa, ita ma mahaifiya Khadija.
To ita kuma duk mai suna Nafisa wacce mahaifiyarta take Khadija, to ita kuma burjinta Dalwu ce. Ita ce Hawa'in 11. Ita wancan Hutu, shi ita Hutu da muka wuce ranar sa'anta shi ne ran Alhamis. Eh, insha Allahu ranar sa'anta kenan. Ita kuma Nafisa, ita kuma ranar sa'anta Asabar ne. Ita kuma duk za ta iya yin sana'an communication, transportation, ba da ilimi, buɗe guraren ilimi, sai da wayan hannu, kwamfutoci, aikin jarida, aikin ɗamara, aikin banki, irin su mass communication duka za ta iya yi, da kuma aikin post duka za ta iya yi, da kuma abin da ya danganci shige da fice da fatauci. Eh, duka za ta iya yin su. Sannan kuma za ta iya yin irin su novels ɗin da ake rubuta tatsuniya da harkan fina-finai da kuma rubuta shi kansa labarin fina-finai ɗin, wanda suke kasancewa masu rubuta labari na fim. To duk za ta iya yin sa, za ta samu buɗi da ɗaukaka. Sannan kuma za ta iya yin sana'ar su azurfa, irin su sana'ar zinari da suke sai da dabbobi. Insha Allahu za ta samu buɗi da ɗaukaka. Sannan kuma ƙofar muhallinta ko kuma ƙofar kasuwancinta ko ƙofar ofishinta ko kuma unguwan da ya kamata ta zauna, yawwa, ɓangarenta kenan, kusurwanta, insha Allahu zai kasance a ɓangaren ƙofar muhallin ya kasance arewa, shi kuma ainihin muhallinta da kuma ɓangaren zamanta yamma ne. Eh, yammaci. To shi kuma ɓangaren ma'adanai kuma za ta iya sana'ar tagulla da azurfa da farin dutse mai kama da lu'u-lu'u. To insha Allahu ba za a sha wahala ba, za a samu ɗaukaka a cikin wannan kasuwanci. Sannan kuma ƙananun sana'o'i kuma za su iya yin sana'ar, wato irin sana'ar yankan farce, irin sana'ar, wato sana'ar abin da ya danganci sana'ar kasuwancin ƙasa, ƙasa da ƙasa, fatauci kenan, da kuma maganin gargajiya ko na bature. Amma a dinga zirga-zirga ana tallatawa. Yawwa, to sannan kuma za ta iya yin wato sana'ar communication da transportation da irin su harkokin MTN ɗin nan da ake yi. Yawwa, duka dai mun yi bayani a kai. Insha Allahu za ta samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma ƙasashen da ya kamata ta nufa su ne irin su Ingila, irin su Scotland, France da dai sauransu. Insha Allahu wannan shi ne na ɓangaren ta. Ita kuma a mazaje za ta iya duk namijin da sunansa ya fara da Ha ko Sa, idan an samu musharaka da awon jalabi, irin su auren biyu, biyar, bakwai da sauransu, in Allah ya yarda za a samu daidaiton al'amurka.
Yawwa, ita kuma wannan shi ne nata. Ita kuma Allah ya hore mata yawan kyauta. Duk a mutane ba mai kyautansu. Shi ya sa ma ana so su yi siyasa saboda su sukan iya jan ko magana ko ƙarya ce su faɗa suka tsara za a Sun kuma iya ƙulla makirci.
Suka shirya ta.
In kuma sun nufa za su wa mutane aiki sukan yi sosai. Shi ya sa suke ce musu addalwu hannun kyauta ke, gugan kyauta. Yawwa, insha Allah wannan shi ne a taƙaice.
To sai ta ƙarshen. Ta ƙarshen ita ce Rabi'atu, 'yar wadda take mahaifiyarta Hafsatu.
Na'am. Ita kuma duk mace mai suna Rabi'atu wacce mahaifiyarta Hafsatu, ita kuma burjinta Asadu ce. Ana cewa Asadu, ana cewa Usudu.
Na'am.
Ita kuma zakanya kenan.
Na'am.
Ita kuma a turance muna kiranta da Leo.
Na'am.
To ita kuma a sana'o'inta su ne duk abin da ya danganci kayan wuta, fetur, gas kuka, itace, gawayi, da harkokin ƙere-ƙere, tukwanuka, gwangwan, dukka su ne irin sana'o'inta insha Allah wanda za ta samu ɗaukaka da shi. Sannan kuma a Najeriya, idan tana Najeriya ne ko tana da mu'amala da Najeriya, ita ma dai irin su Abuja, Borno, Ekiti, Yobe, Maiduguri. Ita kuma wancan Nafisa da muka faɗa a baya za ta iya zuwa irin su Lagos, Kaduna, Filato, Taraba. Ita kuma Maryam za ta iya zuwa Kano, Naija, irin su Kogi da dai sauransu. Sannan kuma ita wannan Usudu, ita ma ɓangaren garurukan da za ta je neman arziki, ƙasashe kai, akwai irin su Saudiyya ɗin da Qatar da Oman da Bahrain. Insha Allahu ita kuma kusurwanta shi ma gabas ne. Inda za ta yi gida ko ofis ko wajen zama dai da sauransu. Ƙofa kuma ya kasance a ɓangaren kudu. Shi ma insha Allahu za ta samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Ita kuma za ta iya kasuwancin irin su abin da ya danganci hada-hadan kuɗi, irin harkan canji da harkokin sai da tufafi irin su da irin su musamman irin shaddojin nan. Yawwa, da kuma noman riɗi, tumatir, acca, alkama da dai sauransu. Ita ma za ta yi aikin soja ko aikin banki da sauran hada-hadan kuɗi irin su POS ɗin nan. Yawwa, insha Allahu ita ma za a samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Ita ma kuma ɓangaren mazajenta su kasance wanda sunansu ya fara da A. A kenan. Amma a kasance auren ya kasance lamba 2 ko 5 ko 7 a musharaka. Amma ba wai dole irin lambar nan faɗa ba A ko A ɗin, a'a, sunaye da yawa ma za su iya mata. Haka su ma wanda muka faɗa a baya sunaye da yawa za su iya musu, amma an samu irin wannan ɗin yana da kyau haka. Insha Allahu.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To ba ma waɗannan ba, duk wanda ya ji wannan bidiyo ko ya kalla zai iya tuntuɓar malam domin shi ma a fitar mashi da nashi burjin da fuskokin arzikin da garuruwa da ma dukkanin abin da aka saurara a wannan bidiyo. Sannan kuma har ila yau ga wanda suke da buƙatar a nema musu mazajen aure ko matayen aure, har yanzu ƙofa a buɗe take a wannan ɓangare da malam yakan haɗa kuma mutum ya sayi fam yana zaune zai ji an kira shi an ce ga wadda ta dace da shi ko ga wanda ya dace da ita. Sannan kuma akwai wannan gidauniya da take taimakon marasa ƙarfi, miskinai da marayu. Ga wanda yake so ya taimaka, har ila yau ƙofa a buɗe take, zai iya kiran wannan lambobi ko kuma ya tuntuɓe mu a wannan shafuka ko kuma ya biyo wannan adireshi kamar yadda kuke gani domin a zo a samu cikakken ƙarin bayani. Kazalika akwai abubuwa da dama wanda gani dai ya kori ji. Da fatan mutane za a taimaka kuma Allah ya ba da lada. Malam kuma da yake wannan bayani Allah ya saka masa alkhairi. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sarki namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar tafin hannu.